Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar sojojinta 11 a jihar Benue. Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar, Brigadier Muhammad Yarima, ya aike wa manema labarai ta ce soji 10 da jami'in tsaro guda ne suka mutu, waɗanda a baya ake nema sakamakon ɓatan da suka yi, har aka aiki da tawagar haɗin gwiwa domin nemo su. Sai dai tawagar ta samu gawar sojojin a ƙaramar hukumar Konshisha da ke jihar ta Benue. Amma kuma rundunar sojin bata bayyana wani abu game da waɗanda ake zargi da kisan sojojin ba ko wani abu da ya yi silar ajalinsu. Brigadier Yarima ya ce an umarci jami'an tsaro da ke yankin da su zage damtse domin ɗaukar mataki a kan masu barazana ga tsaro a jihar. A nan kuma majalisar wakilai ta tattauna ko kuma tana tattaunawa akan wani ƙuduri da aka gabatar a gabanta da ke neman baiwa sojoji mata da takwarorinsu da ke aiki da ƙungiyoyin tsaro a ƙasar damar sanya hijabi idan suna da sha'awa. Dan majalisar da ya gabatar da ƙudurin, Sa'idu Abdullahi, ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa ya gabatar da shi ne domin ganin yadda sanya hijabin ke neman zama wani abin muhawara a Najeriya duk da dokar da ta bayar da damar sanyawar. Sai dai ya ce ba wai muna maganar musulunci ba ne kawai, wannan ƙuduri ya kuma nemi da a ba da kariya ga dukkanin masu bin addinai, don haka ba wai maganar hijabi ba ce kaɗai a cikinsa. Da mun san cewa ba musulmi ne kaɗai ke fama da matsalar nuna musu wariya ba, har ma da kiristoci su ma suna fama da wannan matsala, wasansu ma ba sa iya yin magana. Ya kuma ƙara da cewa akwai wurin da ƙila Kirista zai iya samun kanshi da watakila musulmai ne ke da rinjaye, kuma shi ma ya gamu da irin wannan matsala. Don haka wannan ƙuduri zai masa ko kuma zai sama masa kariya shi ma, a cewar ɗan majalisar. Cikin shekaru 20 da suka wuce, ƙasashe 38 sun ba da rahoton tilastawa ko kuma ba da kai wajen kashe ƙwayoyin haihuwa. Yawanci kuma an fi tilastawa mata yi ba da son ransu ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a kawo ƙarshen ɗabi'ar, wanda a binciken da wani Farfesa Sam Rowlands ya gudanar ya gano lamarin yana shafar al'umma da dama. Ana kuma buƙatar da a hukunta waɗanda aka samu da aikata hakan. Bincike ya gano cewa a faɗin duniya ana tilasta kashe ƙwayoyin haihuwar tsirarin ƙabilu da ma masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki HIV ko sida da mata da maza. Tilasta kashe ƙwayoyin halitta wani nau'in azaba ne mai cike da tarihi da sojojin Nazi na Jamus suka yi amfani da shi. Har wa yau, binciken ya gano ba shi da alaƙa da tarihin da aka karanta a kan rahoton abin da ya faru a ƙarni na 21. A nan kuma reshen Kaduna na ƙungiyar ƙwadago ta NLC ya ce kawo yanzu gwamnatin jihar ta kori ma'aikata kusan 3,000 daga bakin aiki. Ƙungiyar ta yi ikirarin cewa ma'aikatan, waɗanda galibinsu ƙanana ne, an sallame su ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, inda ta bayyana rashin amincewarta tare da yin barazanar fara ɗaukar mataki a kan lamarin muddin gwamnati ba ta sauya shawara ba. Gwamnatin El-Rufa'i dai ta yi ƙaurin suna wajen sallamar ma'aikata daga bakin aikinsu a Najeriya, sai dai a wannan karo ta ce adadin bai kai yadda aka faɗa ba. To yanzu dai muna jihar Kaduna, inda rahotanni daga jihar ke cewa 'yan fashin dajin da wato sun sako ƙarin ɗaliban kwalejin harkokin koyon aikin gona ta tarayya da ke jihar kwanaki 3 bayan sakin wasu biyar. A Laraban nan ne hukumomi suka miƙa ɗaliban farko da aka sako hannun danginsu. Jimlar ɗalibai 10 da aka gano zuwa yanzu na cikin guda 39 da aka sace a ranar 12 ga watan Fabrairu ko watan Maris na jiya kenan. Nan kuma babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta kaddamar da wani yunkuri na hana wasu jigajiganta, ciki har da gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, komawa jam'iyyar APC mai mulki. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnan na Zamfara ya daɗe yana tuntuɓa da tattaunawa akan ƙudurinsa na sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC domin cimma burinsa na zarcewa a wa'adin mulki na biyu. Jam'iyyar APC ce dai aka ayyana ta lashe zaɓen gwamnan jihar Da ma na 'yan majalisun tarayya a babban zaɓen da ya gabata na shekarar 2019. To sai dai daga bisani kotu ta karɓe ta baiwa jam'iyyar PDP dukkanin makaman da aka yi takarar, daga gwamna har zuwa 'yan majalisun dokoki. To sai dai wasu 'yan siyasa da ke da kusanci da gwamnan sun bayyana cewa Matawalle ya fi ganin alamun yiwuwar samun zarcewa a wa'adin mulki na biyu ne a jam'iyyar APC fiye da PDP a jihar. Tsohon ministan masana'antu da kasuwanci Dr. Mahmud Tukur ya rasu. Ya rasu ne a safiyar Juma'an nan. Shi ne shugaban Jami'ar Bayero ta Kano na farko kuma tsohon shugaban kamfanin sarrafa kayayyakin amfanin gida na Cadbury da ke Najeriya. 'Yan uwan marigayin ne suka shaida manema labarai afkuwar lamarin. Gabanin rasuwarsa, Dr. Mahmud Tukur aboki ne na kusa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ba dai bayyana dalilin mutuwar tasa ba, sai dai an ce an garzaya da shi zuwa asibitin Abuja da ke daga gidansa na Kaduna a daren Alhamis ɗin nan. To har yanzu muna kan batun mutuwa, inda fadar masarautar Birtaniya ta Buckingham ta sanar da mutuwar Yarima Philip, mijin sarauniyar Ingila, a Juma'an nan. Yarima Philip ya mutu ne yana da shekaru 99 a duniya. Yariman ya auri Gimbiya Elizabeth a shekarar 1947, shekara 5 bayan ta zama sarauniya. Kuma su ne masu mulkin da suka fi daɗewa a kan karaga a tarihin masarautar ta Ingila. Yarima Philip ya mutu ya bar 'ya'ya huɗu da jikoki takwas da kuma 'ya'yan jikoki 10 da suka samu tare da sarauniyar ta Ingila. Malaman addinin Musulunci da likitoci a Birtaniya sun tashi tsaye wajen yin kira ga musulmi da su tabbatar sun ci gaba da zuwa ana yi musu allurar rigakafin corona a lokacin azumi, duk da cewa yin allurar ba zai karya musu azumi ba. A lokacin azumin watan Ramadana da za a fara mako mai zuwa, musulmi na ƙauracewa abinci da ababen sha da sauran abubuwa da aka haramta yi a yayin ibadarta wacce ake yi da rana. Tuni dai wasu cibiyoyi da ake yin aikin rigakafin a Burtaniya suka ƙara tsawon lokacin aikinsu domin baiwa musulmin dama zuwa a yi musu allurar bayan yin buɗe baki. Malaman addinin Musulunci da ke kan gaba wajen wannan faɗakarwa da likitoci domin ganin al'ummar musulmin Birtaniya sun ci gaba da zuwa ana yi musu rigakafin na corona na bayar da fatawar cewar yin allurar ba abu ne da zai karya musu azumi ba. Saboda a faɗar ɗaya daga cikin malaman, Sheikh Qari Asim, wani limami a yankin Leeds wanda kuma shine shugaban kwamitin ƙasa na bayar da shawara na ƙungiyar masallatai da limamai a Birtaniya, ya ce idan aka yi wa mutum allurar, ruwanta zai bi cikin jijiya ne ba cikin jini ba. To yanzu muna kan wannan batu na corona, inda hukumar daƙile yaduwar cututtuka a Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 83 da suka kamu da cutar corona a ƙasar nan a ranar Alhamis. A bisa sabbin alƙaluman hukumar a wannan rana, Lagos ce ke kan gaba a yawan waɗanda suka kamu da cutar da mutum 22 da aka gano. Alƙaluman hukumar sun nuna cewa an samu mutum 18 a Rivers da gwajin da aka yi musu ya nuna cewa sun kamu, abin da ke nufin jihar ce ta biyu a wannan rana. Jihar Nasarawa ma an samu mutane 9 da gwajin da aka yi musu ya nuna cewa sun kamu da cutar ta corona, sai kuma jihar Cross River inda aka gano mutane 9 nan ma. To da hakan shirin namu zai dakata. Alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran.
Time appears to fly so quickly. The past, the present, and future. The meeting point is the treasure chest, felt in a song, laced in words,
Is under the weather.
crafted in images,
Hello, I trust you enjoyed our cruise. Great to have you join us.
captured on Art House at these times, because life is art.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura Har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
It's about the condition. It's about the cause, the prevention, management, and cure. Dedicated to soundness of body and mind. Watch experts break it all down.
Vaccines, they are meant to actually
Watch Health Matters on Channels Television.
To madalla, barkanmu da dawowa. Akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na samun bayanai. Da zarar kun sauke manhajar ta Channels TV ko Channels 24, ba shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Anan kuma shirin namu zai ɗora, inda tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya shawarci gwamnatin tarayya akan cewa gara ta gina wa al'umma asibiti da dala biliyan 1.5 da aka ware domin gyaran matatar mai ta Fatakwal. Atiku ya bayyana hakan ne a wasu jerin sakonnin Twitter da ya wallafa a shafinsa. Maimakon kashe dala biliyan 1.5 akan matatar man da ba za ta kawo wata riba ba, haka ba zai taimaka wa tattalin arziki ba, zai fi kyau a gina wa mutane asibiti da za su amfana da shi. A samarwa da likitoci kayan aiki, a kyautata aikinsu, Sai ya zama duk ɗan Najeriya zai iya samun kulawar da ta dace a fannin kiwon lafiya, a cewar Atikun. A watan jiya ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da shirinta na farfaɗo da matatar man ta Fatakwal. To nan kuma Najeriya ta ƙara yunƙura domin ganin al'ummarta sun tafi daidai da zamani da kuma rage dogaro kacokan akan amfani da motoci masu amfani da man fetur ko iskar gas. A kwanakin baya ne 'yan Najeriya suka shaida samun motar farko da aka hada a ƙasar nan mai aiki da lantarki a maimakon shan man fetur ko gas. Sai dai bisa la'akari da yanayin lantarki a Najeriya, masana ke ganin cewa dole ne a samar da wata hanya ta cajin waɗannan motoci mafi ƙarfi da inganci, a cewar tsohon daraktan hukumar makamashi ta Najeriya, Farfesa Abubakar Sani Sambo. Hukumar kula da zayyanar motoci ta Najeriya ta dukufa sosai wajen samar da tashoshin cajin waɗannan motoci masu inganci guda uku a ƙasar nan, inda aka kammala wacce aka yi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Daga ƙetare kuma, an gano wasu gawawwaki masu yawan gaske a yankin Darfur na ƙasar Sudan kusa da birnin El Geneina. Hakan dai na zuwa ne bayan ƙaruwar mace-macen da aka samu a yayin rikicin da aka yi da sojoji, in ji wani rahoto. Wani mummunan tashin hankalin ƙabilanci ne ya ɓarke a tsakanin ƙabilar Larabawan Rizeigat da ƙabilar Masalit a El Geneina a ranar 3 ga watan Afrilu. Rundunar tsaro ta Sudan ta ayyana dokar ta ɓaci tare da yin amfani da duk wani ƙarfi da ka iya dawo da zaman lafiya a yankin. A nan kuma shugaban Amurka Joe Biden ya gabatar da shirinsa na farko na shawo kan hare-haren da ake kaiwa da bindiga a ƙasar, wani abin da ya kira da annoba. Matakan sun haɗar da gano bindigogin da aka mallaka ba bisa ƙa'ida ba da ma wuraren sayar da su. Shugaban kenan ke cewa a kullum a wannan ƙasa ana harbin mutane 360 kuma 106 daga cikinsu na mutuwa a kullum. Wannan ba ƙaramar annoba ba ce. Mr. Biden ya kuma gabatar da wasu shawarwari masu matuƙar mahimmanci kamar dakatar da amfani da muggan makamai waɗanda za su buƙaci goyon bayan Majalisar Dokokin Amurka kafin haramta amfani da su. Masu aiko da rahotanni sun ce ko shakka babu 'yan majalisa na ɓangaren jam'iyyar Republican za su yi wa shirin tarjiya. To daga fagen wasanni kuma, Manchester United ta ɗauki hanyar kaiwa wasan dab da na ƙarshe a gasar Europa League bayan da ta je ta doke Granada da ci 2-0 a ranar Alhamis. Marcus Rashford shine ya fara ciwa United ɗin ƙwallo bayan da ya samu ta maula daga Victor Lindelof, ya kuma buga ta ta wuce mai tsaron raga Rui Silva. Yangel Herrera mai buga wasannin aro daga Manchester City ya kai wa United hari daga wajen da'ira ta 18, amma ƙwallon ta bugi turke. Shi ma tsohon dan wasan Tottenham Roberto Soldado ya samu wata dama mai kyau, amma da ya buga ƙwallon sai ta yi faɗi ta fita waje. United ta ci ƙwallaye biyu a bugun fenalti ta hannun Bruno Fernandes bayan da Jan Brace ya yi wa ɗan ƙwallon Portugal ɗin ƙeta a da'ira ta 16. To nan ma Manchester United ɗin ce za ta duba yiwuwar yin musayar ɗan wasan Ingila na tsakiya Declan Rice mai shekaru 22 da West Ham a madadin Jesse Lingard mai shekaru 28 wanda ke zaman aro daga United ɗin, a cewar jaridar Athletic. Leeds United ta shiga layin ƙungiyoyin da ke tururuwa domin ɗaukar ɗan wasan Manchester City na gaba Sergio Aguero ɗan ƙasar Argentina mai shekaru 32, wanda yarjejeniyarsa da City ɗin za ta ƙare a ƙarshen kakar bana, a cewar jaridar 90 Minutes. Zaman tauraron ɗan wasan gaba na Faransa Kylian Mbappe a Paris Saint-Germain ya kasance babu tabbas, kasancewar gwanin mai shekaru 22 na ci gaba da yin watsi da duk wani tayi na ƙulla sabuwar yarjejeniyar zama a ƙungiyar ta birnin Paris. Labarin na cikin jaridar Telegraph. Mbappe ya ƙi sanya hannu don ci gaba da zama a PSG ɗin saboda yana son tafiya Real Madrid, a cewar jaridar Cuatro ta ƙasar Sipaniya. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum.
Mu kasance cikin ƙoshin lafiya.